Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 62 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Muna cikin wannan halin ne vibration muka ji daga aljihunsa kamar ba zai ɗaga ba. Sai kuma ya ciro ya ga mai kiran Tahir ne. Ina ganin ya ɗauki wayar na shige ɗaki sumi-sumi. Sai da ya ga shiga ta sannan ya ɗaga kiran. Yana ɗaga kiran Tahir ya ce, ya ake ciki ne? Baka bata takardar ba ne na ji ka shiru? Cikin sarƙewar murya Sadiq ya ce, na bata, ga nan tahowa. Ya na ji muryarka kamar wanda ya kuka? Sadiq bai tsaya sauraron sa ba, ya kashe wayar sai ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Ba tare da tunanin komai ba ya miƙe ya shiga cikin ɗakin. Zama yayi a gefe na. Yana shigowa na tashi da sauri zan juya baya. Ya saurin riƙo hannuna. Juyo da ni muna fuskantar juna. Kuɗi ya ɗauko daga aljihunsa ya ƙirga 20,000 ya saka mun a hannuna. Sauran kuma ya maida aljihu. Cikin sanyin murya ya ce, ki riƙe a hannunki, za mu yi doguwar tafiya ni da mai gidana ne. Idanuwana ne suka ciko da hawaye amma na kasa magana. Rungume ni ya sosai ya ce, ki kular min da kanki, sai mun yi waya ko? Ban ba shi amsa ba, ya sake ni ya juya ya fita. Na kalli kuɗin hannuna kafin wata zuciyar ta ce mini in bai dawo ba fa Hasiya. Ai jin haka yasa na kwasa da gudu na bi shi har ya kusa fita daga falon. Kiran shi ne cikin muryar kuka cak ya tsaya ya juyo yana kallo na. Da gudu na tafi na rungume, sai kuma na fashe da kuka ina faɗin, dan Allah kada ka tafi ka bar ni, ka dawo. Komai daɗewarka zan jira ka. Yana mai ƙara riƙe ni a jikin shi ya ce, na miki alƙawarin komai daren daɗewa da kuma tsaka mai wuyar da zan shiga zan dawo gare ki, Hasiya. Mun jima muna maƙale da juna sai da muka ƙara jin wani vibration ɗin sannan ya sake ni lokaci guda. Yana buɗe ƙofar ya fita. Nan na durƙushe ina kuka a cikin zuciyata, sai nake jin kamar ba zai dawo ba. Ko dai wani abu ne zai same shi bai gaya min ba. Na burgita da maganar sakin nan. Inda Sadiq ya sake ni da na shiga uku na lalace. Sadiq kuma cikin halin tsaka mai wuya ya fita. Ya kasa iya sakin Hasiya, sannan ya kasa aiwatar da abin da ya kai sa. Sai ma ya je aiwatar da abin da bai kai shi ba. Cikin wannan halin ya koma Tahir kamar yana jiransa, yana shigowa ya miƙe yana faɗin, ka sake ta? Sai da ya kalle shi sannan kawai ya samu kansa da cewa i. Tahir ne ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, alhamdulillahi har na ji sanyi. Ina fatan bata ga laifinka ba ko? Yana ƙoƙarin cire rigar jikinsa ya ce, bata gani ba, asali ma sai da ta gode mini. Tahir ya ce, haba ai kai mata halacci ne. Ya faɗa yana kallon sa da rigarsa da duk ta yamutse kafin ya ce, kai wai wasan kura kai ne? Sadiq ne ya juyo yana kallon sa da idanuwansa da suka sauya launi, cikin sarƙewar murna ya ce, me yasa ka ce haka? Tahir ya ce, rigar ka ce na ga duk ta yamutse kamar wanda ya sha wasan kura. Sadiq ne ya kalli riga hannunsa, abin da ya faru tsakaninsa da Hasiya ya shiga dawo mishi daki-daki. Cikin wata murya ya ce, i tabbas wasa rigar ta sha, amma wannan wasan ya fi ƙarfin wasan kura, sai dai na mutum. Tahir ne ya galala yana kallon sa kafin ya ce, ban gane ba. Sadiq na ƙoƙarin rataye rigarsa a hanga ya ce, ai ba za ka taɓa ganewa ba Tahir, saboda har yanzu baka girma ba. Tahir sai ya tsaya kawai yana kallon Sadiq cikin mamaki. Tun ballantana da sai a lokacin ya ga Sadiq ɗin duk ya sauya, idanuwansa sun yi ja. Har yamma bai wani sake ba, ya je kwanta kawai ya yi shiru. Tahir ne ya gaji da tambayarsa me ke damunsa, ganin ya banza da shi yasa ya ce, wai kana damuwa saboda ka saki Zabiyar yarinyar nan ne Sadiq? Sadiq ne ya taso yana faɗin, ba sunanta Zabiya ba, sunanta Hasiya Tahir. Tahir sai ya buɗe ido kafin ya yi magana Sadiq ya miƙe yana faɗin, dan Allah ka ƙyale ni Tahir. Yana gama faɗin haka ya shiru takalmansa ya bar Tahir da sakin baki. Kafin can kuma ya ɗage kafaɗinsa alamun bai damu ba. Sai dare Sadiq ya dawo kawai gari ya shiga, shine har ƙofar gidan Hasiya da suka zauna, kuma bai san me ya kai shi ba.
Abu ɗaya ya sani, Hasiya na cikin zuciyarsa, kuma tunaninta da tausayinta na neman ya hana shi sukuni. Ko da ya dawo ba su shiga harkar juna shi da Tahir ba, kowa sabgar gabansa yake. Sadiq kwana ya bai bacci ba, daga ƙarshe ya tashi ya addu'a neman zaɓin Allah. Da asuba da ya tashi sai ya samu kansa cikin halin sakewar rai ba kamar jiyan da ya kwanta ba. Sannan wannan nauyin da ƙirjinsa ya ɗan ragu, amma har yanzu fa tunanin Hasiya fal yana manne a zuciyarsa. Shiryawa suka yi cikin kayansu na bautar ƙasa suka tafi zonal office. Ba ɓata lokaci bayan karɓar shaidar kammalawa suka tsaya suka yi hotuna da abokansu. Sadiq ne ya fara baro Tahir wajen domin Tahir bai san hotuna kala nawa zai ɗauka ba. Tahir ne ya zo ya iske duk ya haɗa musu kayansu, yana ma shirin kyautar da wasu kayan girkin su zuwa ga 'yan makarantar da suke tare da su ba su gama ba. Tahir ne ya ce yana son gas da katifa sai kuma ƙaramin firij. Sadiq ne ya kalle shi fuska ba annuri kafin ya ce, za ka iya jigilar ɗaukan su ne? Tahir ya ce me zai hana? Sai kawai Sadiq ya bar masa sauran abin da ya ce yana so, sauran kuma ya kyautar. Ga kayan abinci ma duk ya haɗa ya ba su. Sadiq duk ya rage wasu kayan sawa saboda baya son ɗaukan kaya. Tahir ne mai akwatuna uku, Sadiq kuma biyu, sai jakar baya, sannan akwai ƙarama ta hannu da ya sanya takalmansa da sauran tarkace. Sun yi sallama da 'yan makaranta suka raka su har bakin titi, suka samu a daidaita suna ɗaga musu hannu domin an yi zaman amana. Bayan sun yi sallama da Tahir har yana cewa ka yi ma Zaria kallon ƙarshe domin ban tunanin za mu ƙara dawowa. Sai da motar ta cika sun hau hanya sannan Sadiq ya furta a fili, ta ina zan ma garin Zaria kallon ƙarshe tunda ina da wani abu mai muhimmanci a ciki. Tabbas zan dawo, zan dawo gare ki Hasiya. Haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Har suka isa Gusau tunanin Hasiya ne cunkushe a cikin zuciyarsa, tunaninsa da hankalinsa gabaki ɗaya yana kanta ne. Sai yake ji kamar gaggan jikinsa ne yake cikin mota. Ruhinsa da zuciyarsa na wajen Hasiya. Wani iri yake ji gabaki ɗaya kamar mara lafiya, kamar kuma wanda wani abu mara daɗi ya faru da shi. Ko wanda ya kwanta jinya na tsawon lokaci. A daidaita ya samu daga tasha zuwa gida. Kamar kullum Malam Tajo ya samu shi ya buɗe mishi yana mishi maraba. Ya taimaka masa ya rage masa wasu kayan zuwa cikin gidan. Suna tafe suna gaisawa cikin mutuntawa. Sadiq ne ya tambayi Malam Tajo yana fatan gida da kowa lafiya. Cikin rusunar da kansa yake faɗin kowa lafiya. Bai ce kuma bai ci gaba da taka zuwa ɓangaren Umma, sai dai me sai ya lura da ɓangaren Abba a buɗe ne, sannan ga takalma na a ƙofar falon. Tabbacin dai akwai mutane a ciki. Da sauri ya kai kallonsa kan harabar gidan inda motocin gidan suke nan. Nan ya ci karo da motar Abba. Cikin mamaki ya kalli Malam Tajo yana faɗin, Abba yana gida ne? Ya gyaɗa mishi kai. Ya ce i yana gida. Yau Juma'a shi yasa bai ƙara fita ba. Canja akalar tafiyar sai daga ɓangaren Umma ya koma ɓangaren Abba. Yana sanye cikin kayan hidimar ƙasa sai jakarsa a hannunsa. Siyama ce ta fito daga ɓangaren Mama ɗauke da faranti shaƙe da ruwa da lemo. Tana fitowa ta ci karo da shi. Ai sai ta zaro ido cikin washe baki da ƙarfi ta ce yaya Sadiq. Ta faɗa lokaci ɗaya tana kwasowa da gudu har lemon yana faɗuwa daga cikin farantin. Dakatawa yana kallon ta cikin ɗan murmushi yake faɗin, Siya ki yi a hankali fa. Sai kuma ya ji wani iri sunan da ya kira ta da shi sai ya famo masa da tunanin Hasiya. Har Siyama ta ƙaraso gabansa tunaninsa na can Zaria inda ya fito. Sai da ya ji kara ɗinta a kunnensa tana faɗin sannu da zuwa ya Sadiq. Ta faɗa tana kallon sa domin ba su taɓa ganin shi da kayan bautar ƙasa ba sai yau. Sosai kayan suka yi mishi kyau. Murmushi ya sakar mata yana cewa Siyaman Abba kina lafiya? Cikin washe haƙora ta ce lafiya lau yaya Sadiq. Sai dai Abba ne ba shi da lafiya har su Baba Sammani sun zo duba shi. Cikin mamaki ya ce Abba ba shi da lafiya? Siyama ta ce i jiya ma aka sallamo shi daga asibiti. Innani tana ta kuka tun jiya. Bai ƙara tsaya sauraron ta ba ya wuce da sassarfa. Siyama ta bi shi a baya da gudu.
Yana buɗe ƙofar falon ya shiga tare da sallamarsa. Gabaki ɗaya mutanen falon suka ɗago suna kallon sa. Shi ma cikin abin da bai gaza mintuna 5 ba ya gama nazarin mutanen da ke falon. Umma da Mama ya fara cin karo da su suna zaune a ƙasa. Abba na tsakiyar falon an zaunar da shi bayan an saka mishi fulo ya tokare bayansa. Daga gefen hannun damansa kuma Innani ce zaune da makeken gilashinta. Rashe-rashe a gabansa ga wani ƙaton farin botiki da ta dafe shi kamar ranta ne a ciki. Can gefenta kuma Baba Sammani ne da yaronsa Auwalu sai Goggo sai ita ma da lulluɓinta. Ga kuma Umma da ƴan uwanta gabaki ɗaya ga ƴan uwansa. Yaya Sadiqa ce kaɗai bata ciki. Sai kuma ya hango Malam Shitu mahaifin Sultana da matansa duka biyu. Tsaye da jaka hannunsa yana kallon su kamar yadda suke kallon sa. Siyama ce ta karato tsakiyar falon tana sauke farantin ta ce yaya Sadiq ne ya dawo. ‘Yan uwansa mata suna kallon sa cikin alfahari ganin yadda kayan suka yi mishi kyau. Sultana na can gefe kusa da babbar yaya. Tana leƙen Sadiq ɗin cikin alfahari mai girma. Sai annuran fuskarta ya ƙara fitowa. Yanda ta gan shi sai ta ji wani farin ciki. Bai saurari sanin da zuwan da yake tashi a falon ba. Yana sauke jakar hannunsa ya ƙarasa gaban Abba. Ya duka ya cikin sanyin murya ce, Abba me ya same ka, wai baka da lafiya da gaske? Ya ƙarasa faɗa yana ƙara nazarin Abba. Kuma yanda ya gan shi tabbas ba shi da lafiya. Abba ne ya kalle shi cikin son kwantar masa da hankali ya ce, ba abin da ya same ni magajin gida, zazzaɓi ne kawai kuma zirga-zirga ce. Sadiq ne ya saurin cewa Abba da rashin samun hutu ko sannan kuma baka da lafiya ba wanda ya kira ni ballantana na san me ke faruwa. Ya faɗa yana zagaye kallonsa cikin falon. Umma da ke gefe ce ta kalle sa bata dai yi magana ba. Sajida ce ta karab ta ce, Abba ne ya hana kowa a faɗa maka saboda baya so ka tada hankalinka. Kallon ta yayi cikin nazarinta sai ya ga ta ƙara ƙiba sannan komai na fuskarta ya koma babba. Sai da ya ƙara kallon ta ya ga ciki ne da ita har ma ya tsufa. Juyawa yana gaida su Baba Sammani suka amsa cikin sakewa. Gefen Abba ya zauna har yana matsa hannun Innani da ke zaune, ashe bacci ne ya fara ɗibanta. Tana daga zaunen sai gyangyaɗi take yi. Jin an ture ta yasa ta farka da sauri tana faɗin, wani mara mutuncin ne ke ƙoƙarin ture ni kusa da ɗana. Ta faɗa tana ƙoƙarin gyara zaman gilashinta domin ta ga wani jairin ne ya zo zai shiga tsakaninta da Sulaimanu. Ido ta riƙa zarowa ta cikin gilashin nata tana kallon sa dai. Shi kuma ya juya yana gaida Umma da Mama. Mama ce ta amsa cikin fara'a lokaci ɗaya tana faɗin, muka ganka da kaya haka magajin gida, ko zaman Zaria ya ƙare. Sai da ya gyaɗa kai sannan ya ce mun gama hidimar ƙasa insha Allahu. Gabaki ɗaya yan uwansa suka haɗa baki wajen faɗin alhamdulillahi. Kallon su yayi cikin mamaki, Surayya ta ce dama na tsani Zariyan nan ban san dalili ba wallahi. Sajida ta ce ni ma wallahi ki ga har wani rawar jiki yake yi in zai koma Zariyan kamar wani can ne gidansu. Hararta yayi kafin ya mata wani kallon sama da ƙasa sannan ya taɓe baki. Ya ce malama ki ji da kanki dan Allah. Yanda ya yi maganan ne ya sa sauran suka saka mata dariya. Shahida ce ta ce wallahi buroda baka da kirki, ta faɗa tana danne dariyarta domin kowa san yadda cikin nan ya saka Sajida ta wani irin munin bala'i. Ai sai ta kama kumburo baki ta kalli Umma tana faɗin, Umma kin ga Sadiq ko? Ki gaya masa ni ba sa'arsa bace wallahi. Umma ce ta harare ta kafin ta ce bakin ki na ciwo ne? Ba ga ki gashi ba, ki faɗa masa mana sai kin aike ni. Sai Sajida ta kasa magana ta koma tana wani cika baki. Tana hararar Sadiq. Sadiq kuwa hankalinsa ma baya kansu, yana kan Abba suna magana ƙasa-ƙasa.